Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shakku.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa azim. A ƴan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa, wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen arziki, ko matayen arziki, ko garurukan da za ku je neman kuɗi, ko ƙasa, ko gaya muku sunan da ya kamata ku sa ma jarirai ranar da aka haife su don samun buɗi da ɗaukaka a rayuwarsu, da dai sauran shawarwari. Kamar yadda muke ƙara faɗa cewa wannan gudunmawa muna badawa ne, muna ba Kirista, muna ba Musulmai, kowa da kowa, da farin fata da baƙin fata, kowa in dai kai mutum ne za a iya baka gudunmawa. Kuma muna ƙara dai sanarwa a wannan lokuta da muke ciki na burjin Sumbula. To mun fidda dai addu'o'i, akwai bidiyo da muka yi na addu'o'i na shiga rana burjin Sumbula, akwai addu'o'i da muka ba da kowa da kowa don samun buɗi a wannan lokuta da biyan buƙata a cikin wannan wata. Yana nan mun yi bidiyon, za ku iya bibiya. Sannan kuma a wannan lokuta zargi zai dinga yawaita, sai a dinga kai hankali nesa, kar ka ji zargi ya zo a dinga tabbatarwa kafin a aiwatar. A wannan watan zargi zai dinga yawaita a cikin al'umma, ko tsakanin mata da miji, ko dai wasu ‘yan uwa, kuma masu rikicin fili ko gida da sauransu zai a dinga kulawa. Shi ma sai a dinga kai hankali nesa, saboda za a dinga fuskantar wannan rikici akan filayen mutane da gidaje, irin masu cinikayya ko na gado. Kuma a daidai wannan lokuta insha Allah fasaha zai ƙaru a cikin wannan watan na masu harkan intanet. Masu harkoki na social media da harkokin intanet, fasaha zai ƙaru a wannan lokutan. Kuma lallai wannan shekara, kamar yadda muka gaya, masu harkokin social media za su samu kuɗi sosai. Wasu hanyoyi za su shigo musu. Duk wanda suke harkoki na media dai da harkokin intanet za su samu kuɗi. Alkhairai zai shigo. To a baya mun yi bayani akan bayani tun da masu akan masu burjin Sauro, tun daga kashi na ɗaya, kashi na biyu, kashi na uku. Banda wancan bidiyo da muka yi na Sauro na saurara ka ƙaru, wannan wani kala ne. Mun yi shi tun daga na ɗaya, tun daga ɗabi'a, fuskoki, wajahi na ɗaya, wajahi na biyu, fuska na ɗaya, fuska na biyu, fuska na uku, sana'o'i da sauran dai abubuwa. Har mun shigo ƙaddaran rayuwa. To a ƙaddaran rayuwar mun tsaya kashi na uku, to yau za mu tashi a kashi na huɗu. Wato gidan aurensa, shi wannan mai burjin Sauro kenan. Yana kan burjin Aƙarabu. A gidan aurensa kenan zai auri mata huɗu. Kaga lokacin shekarunsa ma ya tura, ya kai kamar 40 da wani abu. Shekaru sun fara tafiya, tunda mun ɗauko tarihin rayuwarsa tun yana jariri. Nan kuma za mu tafi har yanda ƙarshen rayuwarsa za ta tafi. A duk masu wannan ɗabi'a na Sauro, kuma kowa yana da nasa ɗan adam. Zai rayu da wato da tsananin son mata. Zai kasance mai yawan son mata. A farkon rayuwarsa, wato a farkon rayuwarsa, wato zai yi irin auri sakin nan. Wato zai irin kamar ya auri wannan ya saki, amma matansa ta farko in ba ya da gaske ba, ya kai hankali nesa ba, suna rabuwa. To sai a kiyaye, saboda da yawa wasu matansu ta farkon sukan kasance abokiyar arzikinsu ce, in dai ba nahisan aure ai ba wanda yake babu haske. To sai a kai hankali nesa kuma a kiyaye. Wato ba zai mutu ba face yana wato yana mai ba zai mutu ba face yana mai wato yana mai baƙin ciki, wato akan rabuwa da matan tasa, Wannan idan Allah ya sa sun rabu, gashi sun rabu amma kuma zai kasance yana yawan so a gare ta. Sannan kuma zai samu tarin dukiya da alkhairai a hannun mata. Irin mutanen ne masu farin jinin mata. Lallai zai samu dukiya ta hannun mata. To duk mu'amalan da zai yi, to Allah zai ɗaukake shi ta ɓangaren mata, mata za su so shi kuma zai samu alkhairi da mata a rayuwansa. Sannan kuma duk mai burujin saurin da ya auri macen aƙarabu, in dai musharaka ta yi kyau an samu awon jalabi da kyau, to auren akwai alkhairi da buɗi. Ba shi da mata sama da aƙarabu. Sannan kuma a ɓangare na mu'amalan kasuwa, ba shi da wanda zai ji daɗin mu'amalan kasuwa da shi irin aƙarabu. Haka yaron gida, haka ɗa da ya haifa ma ba wanda zai ji daɗinsa a yaransa irin aƙarabu. Ya sa muka ce muku kafin ku haifi yara ko in da zaran kun haife su za mu iya fidda muku da burujinsu saboda ku saita su ɗabi'unsu ta zo daidai da irin yadda kuke so. Muna wannan da yardan Allah. Sannan kuma sai gidan tafiyansa da tsoronsa. To yana kan burujin ƙausu, wato ana jiye masa tsoro a lokacin da yake kwana 2 ko 3 ko 5 a duniya. Ana ji masa tsoron komawa ga Ubangiji a wannan lokacin saboda ba zai yi wani lafiya ba. Wato har lokacin da zai kwana 35 a duniya. Idan ya kasance haka, to zai iya ganin jikokinsa. In dai har ya kai kwana 35 a duniya lokacin da aka haife sa, saboda laulayin da zai to in Allah ya yarda to zai iya, ana sa rai da zai ga jikokinsa da yardan Allah. Sannan kuma duk namijin, duk mutumin da yake sauro ya kiyaye macen ƙausu ko da an samu musharaka ɗin da awon jalabi, saboda ba za a zauna lafiya ba. Za a dinga samun rashin jituwa na zamantakewa, kuma gidan matsalansa ne. Ko da yaushe ba za a samu jituwa ba a zamantakewansu, sai dai ɓacin rai. Sannan kuma gidan haka nan idan yaron gida, haka nan ɗan da ka haifa in kai sauro ne yana ƙausu, to sai dai fa ka yi haƙuri. Ko da yaushe sai dai ka ji ya ɗauko maka magana can, ka ji matsala can, abin dai ko ka ga gashi ɗanka ne amma ka rasa yadda za ka yi da shi. To shi ma ana samun wannan, shi yasa muke ba da shawara idan an yi haihuwa ko gab da haihuwa ku gaya mana, idan da zarar an yi haihuwa ku gaya mana mu fidda muku sunan da za ku sa ma yaro da kuma irin burujinsa mu fidda muku. Wannan taimako ne mai ƙarfin gaske wanda za ku samu ci gaban rayuwa da ku da zuriyanku. Sannan kuma gidan tafiyansa, gidan tafiye-tafiyensa da harkokinsa yana kan burjin jadayu, wato zai kasance mai ƙarancin tafiye-tafiye. To tafiya za ta fi masa alkhairi ranar Asabar da maraice ko yammaci. Sannan kuma tafiyar ruwa ta fi masa alheri in dai yana tafiya, in dai zai yi tafiya to ya dinga zuwa inda suke da ruwa ko ya dinga tafiya a jirgin ruwa. Sannan kuma cikin yardan Allah zai je aikin hajji, zai ziyarci manzon Allah, zai je Madina insha Allah. Idan ya yi tafiya zai samu alheri da soyayyar mutanen da ba su san shi ba, kuma za su girmama shi, su karrama shi, za su so shi tamkar ɗan uwansu. Duk yanda ya je zai samu karɓuwa da farin jini a wajen mutane, za su mai wannan soyayya. Sannan kuma duk mai burjin sauro idan ya auri macen jadayu, to fa tafiye-tafiye ta kama shi. Ko da an samu musharaka da awon jalabi, idan yana so ya dinga yawan samun kuɗi da buɗi, to ya kasance mai yawan tafiye-tafiye shi ne mafitansa. Yawwa, idan baya tafiye-tafiye kasuwan ba za ta ja ba, saboda gidan tafiye-tafiye, gidan alkhairinsa na tafiye-tafiye, saboda ya auri macen da take gidan tafiyansa ne. Sannan kuma idan za a yi alaƙa ta kasuwa tsakaninsa da wani, to shi ma a yi alaƙa ta tafiye-tafiye. Idan ya kasance zai yi alaƙa da mai burjin jadayu, to a yi alaƙa ce ta tafiye-tafiye, Insha Allahu za a samu buɗi tare da ɗaukaka. Sannan kuma sai gidan ɗaukakarsa da izzarsa yana kan burjin Dalwu. To zai kasance abun girmamawa duk yanda ya je, musamman manyan masu abun duniya da makusanta, wato za su girmama shi. Zai dinga samun ɗaukaka da girmamawa a rayuwarsa. Zai haɗu da wani mutum, shi mutumin a rayuwarsa zai so shi sosai kuma zai girmama shi. Ta silar wannan mutumin kuma zai samu ɗaukaka. Sannan kuma a nan muke ba da shawara, idan ka san cewa burjinka sauro ne, idan ka san cewa burjinka sauro ne, to ka kiyaye auren macen dalwu, ko da an samu musharaka wato da awon jalabi ya yi kyau. Saboda menene? Za ka ɗaukaka, za ka ɗaukaka sosai, amma fa ka sani cewa ba za ku samu zaman lafiya ba. Amma duk wata ɗaukaka za ka samu, amma babu zaman lafiya. Haka nan idan za ka yi yaron gida, kana sauro ka ɗauki dalwu, to za ku samu ɗaukaka a sabgan taku, amma kuma kullum cikin zargi ake da rashin yarda. Hakan zai iya sa ma a rabu. Haka nan idan za ka duk dai wata sabga da za ka yi ta shura, to sannan kuma duk sabgan da za ka yi ka haɗa mu'amala da wani, in kana son kawai ɗaukakan kake buƙata, ba ruwanka da fahimta ko rashin fahimta, kawai ɗaukakan kuke buƙata, kana son to ka nema dalwu ku ƙulla abota da shi a wannan sabgan, to duniya sai ta san shi insha Allah. Amma fa ka sani cewa ba za ku samu natsuwa ba da zaman lafiya a ciki ko yadda. To da haka muke kawo muku a ƙarshen ƙaddaran rayuwar masu burjin sauro kashi na huɗu, to sai a saurare mu a kashi na biyar. Wannan in dai ka san burjin ka sauro ne, to lallai wannan ƙaddaran taka ce tun daga tasowanka. Sai ku bibiye mu a bidiyoyinmu na baya, mun ɗauko tun daga na ɗaya zuwa na huɗu yanzu muke. Kuma kamar yadda muka gaya muku cewa wannan bayanai da muke ba bokanci ba ne, ba tsafi ba ne, kamar yadda wasu ke mummunan fahimta a kai. Kamar yadda wasu suke mummunan fahimta. To ilimi ne mai zaman kansa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaso kala a cikin Alƙur'ani, kuma ya kai umarni da a nema ilimin. Da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wa al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wal qamaru qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sannan kuma yana cewa wa bin najmi hum yahtadun, yana cewa huwa allazi ja'ala lakum an-nujuma litahtadu biha fi zulumatil barri wal bahri qad fasalna ayati liqaumin ya'lamun. Yana cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Mun ga wannan ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lita'lamu adada sinina wal hisab ɗin nan, mun ga shi wannan ilimi ya yi sa ne saboda ku san adadin lissafin shekaru da watanni da kwanakai ma duka. Wal hisab da kuma lissafi. Duk wani abu da ka sani a duniya ko turawa sun ƙero shi, daman shi wannan ilimi kamar da muke ta faɗa muku an saukar ma Annabi Idris ne. Kuma Annabi Idris bayan an saukar mai, su kuma Isra'ilawa sun samu ilimin ne a wajensa. Shi yasa za ku ga yawanci abubuwa da dama da suke gagaran duniya sai ku ga cewa Yahudawa su suke juya shi. Komai za ku ga Yahudawa su ne kan gaba wajen sarrafa abubuwa, wajen ƙirƙiro abubuwa, wajen yin abubuwan da ya kece tunanin, ya kece yanda ya kece hankali.
Duka da astrology suke aiki. Da masu ƙere-ƙeren kwamfutocin nan, na'urorin nan, duk abin da ku sani an yi shi na wani kimiyya. To dukka yana daga cikin hisabi ne. To a wannan alhisab ɗin da Allah subhanahu wa ta'ala a ciki suka fidda komai. Hatta sutura nan in za a bi, ai sai tela ya gwada. Komi hula ne, duk abin da ka sani komi cikin lissafi yake. To kai ma idan baka sa lissafi ba a rayuwa wajen sanin auren da ya kamata ka aura, sana'a, komi naka, to namban wayanka ma idan kai sakaci ka manta, a zo a ce da Allah ba ni namban wayanka. Ka je ka ba da ba daidai ba, ka tafi cikin sauri, kuma ƙila kuɗi za a turo maka, sai a yi ta kira a kira wani. Kaga ta nan ma an samu matsala, ko ka ba da account number ba daidai ba. Duk dai gashi shi nan abu ne wanda ba sai idan mun ce za mu tafi a cikin wai mu gaya muku, mu ta muku bayani ne a cikin lissafi, ai ba zai kawo ba. Shi ma to Allah subhanahu wataala sai ya ce to ma khalaqallahu zalika illa billah, ban halarci wannan ilimi ba sai da gaskiya. To kun gani, to saboda haka duk wanda ya ce wannan ilimi, wannan abun ba tsafi ne ko wani bokanci, a'a, to rashin sani ne. To lallai ya je ya karanta Ƙur'ani. Idan ma yana karantawa ne bai fahimci yadda abun yake ba, to ga yanda abun yake. Saboda haka idan kuma ya ce duk dai bai fahimta ba, to ya je ya duba kalanda da ake fitarwa da lokutan sallah da ake fitarwa a masallatai, ta yaya ake fitar da su? Ta yaya likita zai gaya maka cewa namiji za a haifa ko mace? Ta yaya yake ganewa? Aunawa ake yi. Shi kuma ma'aunin nan da me ake haɗa shi? Da nambobi ne na hisabi. Shi yasa tun a yara za ka ji ake koya wa mutane maths tun a farkon makaranta, sai ka ji ana koya musu lissafi. Saboda wannan maths ɗin da ake koyawa suna ganin wahalansa. A'a, akwai wani abu ne da ake so ku ku riska nan gaba a rayuwanku. Shi ne ake fara muku da lissafi. To saboda haka wannan zobe ne muka kawo na kariya. Akwai na kariya da farin jini da kwarjini, akwai mai aiki 100 ba ɗaya, akwai kuma mai aiki da yawa, akwai kuma mai kadimi wanda yake shi yana kawo fasaha ne, duk abin da ka sa a gaba. Ko me za ka yi za ka ga fasahanka ya bambanta da na mutane, kuma in Allah ya yarda in ka sa shi daga lokacin za ka ga Allah ya yaye maka wata matsala ta rayuwa. Duk wani ƙunci da na rayuwa da wata matsala za ka ji sai dai ka ji wasu na kuka. Allah shi kyauta. To kukan ne daman ba ma so a yi. Akwai kuma mai dutsen sa wanda ba mai hatimi a fili ba. In mutum baya son mai hatimi a fili, akwai mai kwalliya. Sannan wannan na sabulu ne na ɓangaren samun zaman lafiya da miji ko mata, samun mijin aure, lalacewan harkoki, matsalan rashin cigaban kasuwa da dai sauran matsaloli da dama na rayuwa. Wannan kuma na turarensa ne, duka za a yi amfani da shi. Wannan kuma sabulu ne na maganin sanyi kowane iri, shi ma da zarar an shafa shi ana samun waraka daga cutar sanyi. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani TRK, ku garzaya. Duk.